الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar Maghrib a wannan rana ta Lahadi. Yau muna 12 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan shida shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Ɗan musulmai, sati biyu da suka gabata ba mu yi karatu ba saboda waɗansu matsaloli waɗanda suka bujiro. Daga ciki dai akwai maganar ruwan sama wanda Allah subhanahu wata'ala wato ya ƙaddara saukarsa a wannan lokaci. To kuma kamar yadda alhamdulillah in dai lafiya lafiya, to dai mukan yi karatu a wannan rana ɗin irin ta yau ɗin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa haka shine mafi alkhairi. Har yanzu muna cikin wannan littafi, wato sharha na Bulugul Maram, Tawdihul Ahkam, wanda Sheikh Abdulrahman Ali Bassam ya rubuta. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Muna cikin Kitabul Li'an, babul iddati. Kitabul Li'an, babul iddati. Wato cikin Kitabul Li'an, abin da ya shafi tsineneniya tsakanin ma'aurata dangane da kore nasaba. Ina mun yi bayani a baya. To cikin wannan babi din ko cikin wannan kitab din da yake malai yakan ce kitab, ƙarƙashin sa kuma sai mai babi, kama a ce topic da kuma subtopics haka. An gane ko? Saboda haka kenan kace subtopic din da yake cikin topic din shine babul iddati, babun da yake bayani akan idda. Za mu tashi hadisi na 967, hadisin Fatima binti Qais. Wa an Fatimati, haka ne ko? Wa an Fatima binti Qais radiyallahu anha qalat, daga Fatima yar Qais, Allah ya kara mata yarda, ta ce: Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna zawji tallaqani thalasan, mijina ya sake ni saki uku. Mijina ya sake ni saki uku. Wa akhafu an yuktahama alayya, fa amaraha fatahawwalat. Rawahu Muslim. Wato sai nake tsoron kada ya zama ana yawan kutsawa. Al-iktiham shine kutsawa, rinka shigo min gida. Kun ji tambayar da ta yi? Ya Rasulullah, mijina ya sake ni sake uku. In an lura kenan babu kome kenan. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saboda haka babu kome kenan har sai ta auri wani mijin daban. Hatta tankiya zaujan gaira. Da hadisin da ya bayani kuma mijin ya santa ya mace, na hadisin da yake ƙara fassara ma'anar aya. To sai ta ce mijina ya sake ni saki uku, kenan tana idda. Ina tsoron kada a shigo ciki, a shigo gidana a same ni. Ma'ana wurin babu tsaro, ba security inda take, tana tsoro. To ƙarshen hadisin sai manzo Allah ya ba ta umarni ta tashi daga wannan gida ta koma wani gidan daban. An gane wannan bayanin? Kenan asali in aka tashi yin idda ko mace ta tashi yin idda, za ta yi idda a ina ne? A gidan mijinta. Haka nassin Qur'ani ya zo da shi. To kenan babu abin da zai fitar da ita daga gidan mijinta sai darura.
Kuma dukkan malaman usul fiqh sun ittifaqin cewa ad-darurat tubihul mahdurat. Darura tana halatta abubuwan da ya zama asalan haramun ne, amma tana da limit, ita ma tana da iyaka haka. Da abin da aka ce larura ne yana da iyaka. Saboda haka haka hadisin ya zo da wannan ruwaya din, rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 1482 a cikin Sahihu Muslim. Shine malam yake cewa ma yukhadhu min al-hadithaini, saboda akwai hadisin da muka karanta a baya, hadisin wato Furai'a binti Malikin. An gane ko? Wannan hadisin da wannan hadisin na Fatima binti Qais, sai malam ya hada su gaba ɗaya, sai fitar da lesson din da za a koya, darussan da za a koya a cikin hadisi din. Ya kawo bayanin wancan na farko da kuma bayanin wannan na biyu din haka. A wancan na farko sai ce ya nuna kenan matar da mijinta ya rasu, yajibu alaiha an taqdiya iddataha, wajibi ne ta yi iddata da kuma takabata fil baitil ladhi tufi zawjaha, wato a gidan da mijinta ya rasu, wayya taskunuhu, kuma tana zaune a gida, wa annahu la yahillu laha al-intiqalu minhu hatta yablugha al-kitabu ajla, kuma baya halatta ta bar wannan wurin ko ta bar gidan har sai iddata ya cika. Bin qidai iddatuha, idan iddata ya ƙare ta gama takaba kenan. Wadhalika bi wad'il hamli in kanat hamilan, to wannan kuma ya zama in mai ciki ce lokacin ta haihu, aw bi itimami arba'ati ashhurin wa ashara ko wa asharata ayyam, tunda tafsiri mala yake, li ghairi zatil hamli, ga wacce take ba mai ciki ba. Ma'ana wacce ba mai ciki ba dama tunda akwai nassin Alqur'ani, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To wannan wata 4 da kwana 10 da Allah subhanahu wataala ya faɗi, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su yi wata 4 da kwana 10. Wannan ana magana ta kaba ne ga matar da ba ta da ciki, mijinta ya rasu ya batta, in ta wata 4 da kwana 10 ta gama iddata. Ai mun yi bayani a baya, sharaɗi ba ta da me? Ba ta da ciki. Wata 4 da kwana 10 ta gama iddata. To malam sai ya fitar da wannan darasin da ke cikin wancan hadisi din. To bayan wannan sai kuma ya ɗauko darasin da yake kan hadisin nan na gaba, cewa duk matar da mijinta ya sake ta saki wanda yake alba'in, wanda ba kome, laha an tatahawwala min baiti zawjiha alladhi abanaha wa hiya taskunuhu, wato za ta iya barin gidan mijin nan nata wanda ya nisanta ta da ita, ya nisanta kansa da ita. Idan mace aka sake ta saki uku, ba buƙatar ta yi idda a ɗakin mijinta. Ina so ku gano wannan bayanin, yan uwa musulmai. Me yasa ba za ta yi idda a ɗakin mijinta ba? Dama ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa abinda yasa ake so mace ta yi idda a ɗakin mijinta, ba mamaki Allah subhanahu wata'ala ya haifar da jituwa tsakaninsu. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba mamaki, ai dama ba san rabuwa ake ba, ko ba haka ba ne? In ba wanda larura ba. So ba mamaki idan aka zo za a samu reconciliation, za a samu sasantawa. Saboda haka shi yasa aka ce to ta idda cikin ɗakin mijinta. Akwai hikima mai yawa wajen maganar idda a ɗakin miji. Musulunci yana da tsari sosan gaske. Kuma wannan family abin nan, zamantakewa na iyali, da za a lura da ƙawa'id da musulunci ya zo da shi, da mutane da yawa sun samu sauƙi. Wanda ina ganin in mutum yana bahasi mai zurfi zai ga cewa hatta waɗanda suke ba musulmai ba, da yawan suna bahasi suna mamakin irin tsarin da musulunci ya ajiye dangane da iyali. Tsari ne wanda yake wato yana da hikima mai yawa sosan gaske, kuma yana da ƙarko. Ina fata an fahimta. Wanda kuma we have to retain this system. Ya kamata mu riƙe wannan tsari ɗin, mu mutunta shi. Insha Allah za a samu abin nan ci gaba sosan gaske. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Saboda kaga ba za ta yi idda a cikin ɗakin mijinta ba. In ta yi idda a ɗakin mijinta, wani abu ya faru, kaga kenan ko an samu ɓarna. Shi yasa dole sai ta tafi ta bar wannan gidan ta je gidansu, abinda ake nufi kenan. Da sauran bayanai dai waɗanda suke da alaƙa da wannan matsala ɗin da malamai wato suka yi magana a kai. Wa an Amru bin al-As radiyallahu anhu qala, daga Amru bin al-As Allah ya ƙara masa yarda yace: la tulbisu alaina sunnata nabiyina, kada ku rikitar da mu dangane da sunnar annabinmu, kada ku dagula mana lissafi dangane da sunna na annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faɗi kenan, mana kada ga abin da muka sani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar wasu kirkiro mana wani abu wanda ba shi ba. Sai ce iddatu ummil walad iza tuwfiya anha sayyiduha arba'atu ashhurin wa ashara. Wato ummul walad, baiwar da ta haifa ma 'ya'ya ko ta haifa ma ɗa. To idan wannan baiwa, wato Allah subhanahu wata'ala ya sa shugabanta ya rasu, to za ta yi wata 4 da kwana 10. Kaga kenan kaman wacce take ya kenan. Kun fahimta ko? Ana bayanin takaba kenan. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya kawo wannan ruwaya din a cikin Musnad ɗinsa, wa Abu Dawuda, da Abu Dawud cikin sunan ɗinsa, wa Ibn Majah, Ibn Majah yana da wannan hadisin, wasahul Hakim, Imam Hakim An-Naisaburi yana da wannan ruwaya, ya inganta a cikin Mustadrak ɗinsa. Wa allahu Darul Qutni bil inqita'i ko bin qita'i. Imam Darul Qutni yace hadisin akwai inqita, wato hadisin a cikin isnadinsa akwai inda ba wani rawi a ciki, an cire wani rawi, wanda yana daga cikin dalilin da yake kawo illa na hadisi a wajen malaman hadisi din. Ala ayi halin, daga cikin malaman da suka inganta hadisin dai akwai Imam Hakim. An gane ko? Shi yasa Ibn Abdul Hadi yake cewa ruwat na wannan hadisin suka ne, ana da suka da su. Amma Imam Abdul Qutni ya ce al hadisu fihi nazar, yana da nazar, ma'ana akwai abun duba a ciki. Imam San'ani wanda ya rubuta Subulus Salam sharha na Bulugul Maram, shi kuma yake cewa Imam Daraqutni ya ce hadisin akwai inqibai a kansa, shi ma sai ya nakalto abin da Imam Daraqutni ya faɗi, saboda akwai wani rawi a ciki wanda suke ganin shi da'ifi ne, yana da da'afu, yana da rauni. Ko mun sha yin tarifin da'afu na rawi, kila rauni ne kawai na hadda ɗinsa, kila rauni yake da shi na rashin tantance wato mas'alolin wato hadisi ɗin kansa, kila bai da ƙwarewa mai yawa akan ilimin hadisi, ko kuma suna tuhuma akan aƙidar mutum haka. Yana daga cikin dalilin da zai sa a ce hadisin mutum yana da rauni ko wani abu mai kama da haka, ko ya ci karo da wani hadisi wanda yake ingantaccen hadisi haka, da dai sauran qawaid. Wannan ku karanta muqaddima na Imam Muslim za ku ga da wani bayani wanda wannan muqaddima kadai littafi ne gaskiya. Muqaddimar introduction din kawai da ya akan ilimin hadis ko ilimin mustalahul hadis ya isa a ce shi ma littafi ne. Yana da kyau kuma ɗalibi idan ya zo Sahihul Bukhari ai Sahihul Muslim, kada ya gaggawan shigewa face sai an bibi muqaddima ɗin, malami ya karanta da shi muqaddima da darussan da za a koya a ciki sosan gaske. Kamar cikin Fathul Bari ne, shi ma Ibn Hajar da ya zo sharha akan Sahihul Jami na Imam Bukhari, akwai bayani da ya muqaddima din wanda shi kansa karatu ne. Irin waɗannan ɗalibai kan su gaggawa, ko wata nawa zai ɗauke ka kai ba sai kai ta haƙiƙi a kansa don ka samu kibra, ya zama kana da experience akan waɗannan ƙawai, wannan procedures da criteria da aka kawo na ilimin yadda ake tantance ingancin hadisi da rashin ingancinsa. Zai taimaka ma wajen yadda ba za ka rinka samun karo wajen hadisai in suka zo suka yi lafazin su iri ɗaya, da kuma yadda za a bambance ma'aninnukansu da makamantan haka. Allah ya samu dace. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, innamal aqra'u al-adharu. Abinda ake nufi da al-aqra jam'i na al-qar'u, maganan jini ake yi. To wannan aqra din da nassin Qur'ani yazo da shi, tace shi ake nufi da tsarki, tayi tafsirin wannan ma'anar. Akrajahu Malikun fi qissati bi sanadin sahih.
Ko fi qissatin bi sanadin sahih. Imam Malik ya kawo cikin wani dogon bayani wata kissa a cikin wato Muwadda nasa, littafin da ya rubuta. Daga cikin littafin da Imam Malik aka san shi da shi akwai Muwadda. Cikin mazhab na Malikiya ba wani littafi na hadisi da Imam ake danganta Imam Malik fiye da Muwadda, babu. An fahimta ko? Hatta matsalolin da ke cikin littafin da ake kiran shi Mudawwanatul Kubra, wanda sai Ibn Qasim da Sahnun da Imam Al-Qassar da makamantansu suka yi maganganu a ciki na fatoyi da sauransu, za ku ga cewa in dai mutum ya san littafin ya ba sansa sosai, zai ga an fi nakalto cewa Ibn Qasim ya ce kaza ko ya ji daga Imam Malik ya ce kaza, amma dai bayanan Imam Malik ya fi yawa cikin Muwadda saboda shi ya rubuta da kansa, littafinsa ne. Imam na rubuta yana imla'i, yana gaya musu suna dictating, suna rubuta, kamar da dama wancan lokacin yawanci haka ake yi. Malami yana gaya wa ɗaliban su kuma suna dictating. In ka ko jami'o'i ma za ka kusan yanzu abin da ake kenan ko? Yes, yana ba da lecture ko kuma kuna me? Kuna dictating, kuna faɗin abin da kuka ji daga bakinsa. Bari in gaya mana wani sirri na ko kuma wani hikima da ke cikin wannan rubutu. Idan ka tara ɗalibai da yawa sai kana ba su bayani akan wata mas'ala, kowa yana dictating. Don Allah, idan da za a karɓi duk takardun da suka yi dictating ɗin nan, zai zama dukkan su iri ɗaya suka yi? Jayyid, kun gani ko? Za ga wani ya fi wani sauri, wani rubutun wani ya fi na wani kyawu, wani ya rubuta kalmomi kalma da kalma. Na fata an fahimta. Wani kuma kawai implication ɗin yake duba, what are the teaching, kawai karantarwa yake kallo, lesson ɗin da ke ciki. Wani kuma kawai word by word yana tracing, yana bin kalmomin ka kawai. To wannan yake janyo sai ka ga hatta rubutu da yawan ɗalibai wasu ba san dalili ba me yasa ake ɗaukan littafi kaza sai a ga bayanan da yake ciki ya bambanta da littafi kaza bayan kuma duk iri ɗaya ne. Ai lokacin da ɗaliban suka taru gaban shi malamin ma ɗalibi wane, shi yasa za ga Muwadda tana da rubutu kala kala ko tana da nau'i kala kala. Muwaddan Imam Shaibani ta zo da kaza, Muwaddan wane shi da dictating wuri Imam Malik ba mamaki ya cire wasu kalmomi, ko ba mamaki a wajen nahawu akwai wuraren da bai kware ba, ko kuma ya san nahawu ya san kaza amma bai da saurin rubutu ko wani abu mai kama da haka. Sai ka samu kuma Muwaddar da malam wane ya rubuta shi kuma akwai hadisan ma da ya zo sai ya zama bai rubuta su ba. To me ke janyo? Ko kuma wani lokaci kaga hadisin da ke cikin wannan littafin ya sha bamban da hadisin da ke cikin wannan. Wani lokaci shi wannan ɗalibin da ya yi dictating ɗin abin da ya ji daga wajen malaminsa yana quoting ɗin hadisin ne word by word yadda annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma wani yana kawo wato rubutu ne bil ma'ana, yana kawo ruwaya hadisi ne bil ma'ana, ba da lafazi ba, shi ma'anar kawai yake bi. Kun gano wannan bayanin kuwa? To sai ga wannan ruwayar an zo ma'ana take ɗauke da shi, wannan kuma ruwayar gundarin lafazin da annabi ya amfani da shi. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka wani daga cikin abubuwan da yake faruwa, sai ka ga in ka ɗauki wani littafin hadisin sai ka ga ya bambanta da wancan a wajen bugu ma haka. To haka na har a wannan zamanin za ga in ana buga littattafai, wani lokacin an zo bugun da maɗba'a ta wuri kaza ta buga ta sha bamban da ta wuri kaza. Me yake kawo haka? Ba mamaki da aka buga a maɗba'a kaza akwai wasu kurakurai da aka samu wajen bugawa. To an canza guri kuma sai a ƙara gyara wannan kurakuran. Ɗalibai su rinka lura da wannan. In ka zo kana ba da references da littafi, ka rinka faɗin a wacce maɗba'a ne, ina aka yi publishing ɗin wannan littafi ɗin, a wanne shekara ce, su waye suka buga shi. Kun gano wannan bayanin ko? Dan a san wanne littafi kake ba da misali da shi. To shi yasa nan wurin cikin Muwaɗɗa ne Imam Malik ya kawo bayanin da Nana Aisha take bayani dangane da abin da ya shafi al-aqra, jam'i na al-qar'u, abin da ya shafi jini. Kuma saboda nassin Alqur'ani da Ubangiji ta'ala yake cewa wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, waɗanda aka sake su za su zauna a gidajensu salasata quru'in. Wannan quru'in din shine wasu suka ce jini ake nufi, jini uku. Idan ka saki mata tana jini, to wannan matar ba za ta yi ta aure ba sai ta gama mai jini uku. Wasu kuma suka ce ko ta gama jini uku ba ta gama idda ba sai ƙarshen jini na ukun sai ta yi wanka ta sami mai kenan tsarki. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya haifar da saɓani tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ma'anar wannan kalma din. Al-aqra, al-athhar. Al-aqra jam'u wato qar'un, qar'un. Ya zo cikin Fin Nihaya, littafi ne da yake bayani akan lugha haka. Yake cewa yana daga cikin kishiyoyi kalmomi wanda suke suna ɗaukar ma'ana da yawa. Yana ɗaukar ma'ana at-tuhuru, yana ɗaukar ma'anar kuma alhayy. Shi yasa da aka ce at-tuhuru, Imamu Shafi'i shi yana da fahimtar cewa tsarki ake nufi. Saboda haka mace in ta yi jini ɗaya Ta yi jini biyu, idan ta yi jini uku bata gama ba har sai ta tsarkaka daga wannan jinin na uku. Ina fata an fahimci wannan bayanin. Ta samu tsarki sai wanka, to wannan tsarkin da take ciki shine zai bata dama ta iya zuwa ta wani aure din daban. Amma masu wancan fahimta suna ganin ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, idan ta yi jini na ukun nan ko a cikin wannan jini na ukun ta gama me? Ta gama iddarta. Allahumma sai dai kawai ko an yi aure ba zai sadu da ita ba sai ta yi me? Sai ta yi tsarki. Sai zama wani hukuncin kuma wani nassin Qur'ani cewa yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tadilun nisaa fil mahid. Kun ga yanzu wani hukunci ne daban yanzu ake magana kuma dangane da approaching din matarka idan tana jinin al'ada. To wannan shine abin da ya kawo kenan ashe ko sahabbai suna samun sabanin fahimtar nassin Qur'ani wajen saboda harshen su, saboda larabcin su, wani yana fahimtar ma'ana tana ɗaukan kaza ne, wani yana ɗaukar ma'ana tana nufin kaza ne da makamantansu. To wannan shi ya janyo a wannan hadisin za mu zo za ku ji maganganun malamai dangane da ma'anar wannan bayani na Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Innamal aqra'u al adharu ko innamal aqra'u al adharu, kamar yadda zaka iya karanta da haka ne. Wani Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala talaqul amati tadaliqatani, haka ne, tadaliqatani, haka ya kamata ya zama. Malik ke cewa talaqul amati, sakin baiwa, tadaliqatani, saki ne guda biyu, wa iddatuha haidatani, iddata kuma jini biyu ne. A wannan hadisin ita baiwa ba saki uku za a yi mata hukunci da shi ba kamar ya saki ɗaya, saki biyu, saki uku. In ka auri mace ka mata saki ɗaya, kana da daman ka yi mene? Ka yi kome ka dare ta. In ka mata saki biyu, kana da daman ka yi mene? Ka yi kome. Daga nan kuma in ka mata saki uku, hatta tankiya zaujan gaira, sai ta auri wani mijin daban. To ita kuma baiwa in ka mata saki ɗaya, kana da daman ka yi me? Ka dare ita a matsayin dai abin ɗinka, baiwa ka ce. Idan ka ƙara yin saki na biyu, to ya zama kenan sai ta samu wanda ba. Sai wasu malaman suka ce a'a, to ya za a ba da wannan ka'idar bayan cewa sun bibiyi hadisin bai inganta ba? Ai baiwarka kawai baiwarka ce. Ba za ku fahimci wannan ka'idar ba. Wannan ya janyo musu iskal akan hadisin, saboda ai dama baiwarka baiwarka ce. Suna ganin me zai kawo ma saki akan baiwarka bayan dama mallakan ka ne? Sai suka ce a to ai ko mallakan ka ne, ai ba buƙatar kai wasa da saki. Sai suka yi la'akari da ka'idar cewa dai saki ba a wasa da shi, tunda baiwarka kamar matarka ce. Bambanci kawai shine mata ana sa mata kwana, misali matanka biyu, kowace zaka ware mata, yau kana gidan wance ko kana ɗakin wance, yau kana ɗakin wance. Amma baiwa fa babu wannan, babu wannan. Tana da baiwa guda biyu ko guda uku, kowace kana iya kiranta. Kun fahimta yan uwa musulmai? A duk lokacin da ka so, domin bayan ka ne. Kawai abin da yasa hukuncin yake zama mana gari bako, saboda yanzu babu hukunci, babu mas'alar, babu bayin, amma hukuncin yana nan. An gano nan bayanin? Hukunci yana nan, amma yanzu wa zaka samu ka ce ya ce wance baiwarsa ce? Ai ba za a gamsu ba, saboda process ɗin da ake bi a samu baiwa ɗin kusan zaka ce ya takaita, saboda duniya ta zama global village. Zai wahala a irin tsarin da ake ciki a nan duniya a yanzu dai, ba mu san gaba ba, su bari a iya samun wannan ka'idar na mallakar baiwa. Dama hanyar da ake mallakar baiwa, hanya mafi inganci shine jihadi, jihadin kuma ingantaccen jihadin da musulunci ya da shi. Yasa kaga ba a mai da musulmi bawa. Na an fahimci wannan ko? Kawai mai sallah ka je ka kamo idan kuna rikici, kawai ka ce Allahu akbar, jihadi ake kaza, kawai sai ka mai da shi bawa. Ba wani musulmi ko aqida khawarijanci gare ka, to akwai mamaki ne. Amma dai ba za ka mai da musulmi bawan ka ba ka riko shi, ko ka mai da musulma baiwarka ka riko ta haka, ba zai yiwu ba. Ana samu ne ga wanda suke kuffarun, kuma shi ma akwai ka'idoji, akwai shugaba imam, akwai kaza, akwai kaza, akwai ka'idoji da dama da ya haifar da waɗannan suka zama bayi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka shi yasa wannan hadisin da malamai suka zo, Imam Darul Qutni ya rawaito shi, shi yasa malai ce rawahu Darul Qutni wa akhrajahu marfu'an wa da'afahu. Ya kawo hadisin ne marfu'i kuma ya raunana shi, ya ce hadisin bai inganta ba. Wa akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da hadisin, wa Tirmidhi, da Imam Abu Ishaq at-Tirmidhi shi ma ya fitar da shi cikin sunan ɗinsa. Wa Ibn Majah, Ibn Majah yana da hadisin min hadisi Aisha radiyallahu anha, wa sahahu al-Hakim, sai Imam Hakim ya inganta shi, wa khalafuhu, wato su kuma sauran malaman suka saba da shi, saboda su wasu malaman hadisin suna ganin Imam Hakim yana da tashil, yana da sauƙaƙawa wajen karɓan hadisi. Shi yasa kana so ga irin waɗannan ƙa'idojin, karanta irin littattafai irin su Nukhbatul Fikr da Ibn Hajar ko Albaisul Hasis, wanda wani littafi ne, sharha ne na Iktisar na Ulumul Hadis wanda Ibn Kasir ya rubuta, sai Imam Ahmad Shakir sai ya mai, me ake cewa, sai mai sharha, ana kiransa Albaisul Hasis. Irin waɗannan littattafan haka Za a ga gasu nan da yawa da suka zo akan ƙa'idar yadda za ka gane yadda ake gane matsalolin, wato ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Akwai sauran littattafai suna nan da yawa, wannan ƙanana ne haka na ƙasa haka, amma za ka samu da yawa an yi rubutu dangane da wannan, kamar Tadribin Rawi, wanda shi sharha ne wanda al'allama Imamu Suyuti ya yi, wanda ya yi ne na, in ban manta ba, ko na Ibn Salah ne Tadribin Rawi, a'a, na Imamu Nawawi kai. Shi ya yi ne sharha ne na Taqribun Nawawi. Sunan littafin Tadribin Rawi, asali Imamu Suyuti ya rubuta shi. Shi kuma sharha'i akan littafin da Imamun Nawawi ya rubuta, shine Taqrib na Imamun Nawawi. To sai wassa ashaka. Ina son ɗalibin yana son ya gane ilimin mustalahul hadis, ya nemi littafin, yana da fa'ida. Ina ga kamar littafin zai kai kamar shafi 500 zuwa 600 haka. To in ka samu kamar wata 2 kana duba, kila za ka karanta shi. To karanci haka dai mutum zai rinka, ka san matsalar da muke samu shine rashin ba lokaci muhimmanci, ko ba haka ba ne? In dai mutum zai iya awa 4, awa 4 yana chatting, awa kaza yana kaza, awa, at least you can spend 5 hours kana wannan nazarin. Sai ka zauna kai ta nazarin, kai ta, in ka gaji kawai kai baccin ka. Kar kai dan kana nazarin ka ji bacci ka rinka yaki ce baccin. Manzo Allah ya hana haka. Ko sallah kake ta nafila, in ka ji bacci ka je kai baccin ka. Musulunci sauƙi gare shi. Saboda in kana kace sai kayi nazarin, to zaka koma kana faɗin abin da bai kamata ba. Kun gane, yan uwa musulmai? Amma lalle kan mu muna da lalaci in ka kwatanta da magabatanmu. Su ba su da wannan technology da muke magana, amma ya aka yi suka iya rubuta littafan nan, mujalladi kaza, mujalladi kaza, mujalladi kaza? Mu kuma yanzu karatun kawai ake son mu, ko an ce ko mu yanzu akwai buƙatar ma rubutun. Kai yaushe kake da facility da zaka yi rubutun? In ka ɗauki kwana 3 kana rubutu, ana duba takardar sai wani ma professor ya ce ta ai wannan da baka rubuta ba ma da yafi, saboda yana ganin ba buƙatar ma, kai baka da capacity na kai rubutu. To waɗancan fa, malam, wani hafizin Qur'ani, wani in kana maganar su Bukhari, Tirmidhi, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i da sauransu, to shi gaba ɗaya yana kansa. Ka duba Ibn Hazm, wanda bayan an tsare shi, an ƙwace littattafansa, an ƙona, sai dai wasu baituka ma yake cewa, "To ai kun yi sake, tunda dai ba abin da ke zuciya na kuka ƙona ba, ai kun yi kuskure." Da ya tashi dawowa yana rubutu, gaba ɗaya Bukharin, Muslim, waye, duk yana kansa. In ya tashi kotun baya buƙatar je ya ɗauki Bukhari ya duba. Kawai ƙwaƙwalwa za ta bashi, za ta rinka revising abubuwan, tana cewa a kitabul kaza tuno hadisi kaza, sai ka rubuta. Sai ya zaro hadisin a cikin kwakwalwarsa, cikin memory ɗinsa. Dama babu virus a cikin memory nasa, ba kamar nawa ba ne ko naka. Kawai yana amin, sai ya zaro hadisin kawai, sai ya rinka rubutawa. In ya ɗan yi tsaya ya shiru, sai ya ce, "Okay, akwai wani hadisi fa a nan wurin fa, amma yana cikin Muslim ne." Kawai sai memory ya rinka revising haka, sai ya locating zuwa ga wurin, kawai sai ya kinkimo hadisin, kawai sai ya sashi. Saboda kawai sun riga sun haddace, suna da retentive memory wajen yadda suke memorizing ɗin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ga wani da hadisi 12,000 a kansa. Kaga Imam Bukhari shi hadisi 300,000 ne a kansa, kamar yadda ya zo tarihinsa cikin Siyar A'lamun Nubala wanda Imam Zahabi ya rubuta. Hadisai ne barjak a kansa 300,000, kuma ya ce 200,000 duk ba su inganta ba. Kawai ya ajiye sa matsayin makami ne, is a weapon kawai, gashi nan makami ne. In ka zo ka ce kaza, zai ce ai na san da wannan hadisin, kuma na san rawun hadisin, ƙarya ma aka wa annabi. Ba magana ta ƙare ba? To haka ake so a yi. To kaga mutum zai hadda Qur'ani ma haka ake so ka kai hadda ka dandaka. Ba ga yadda yawanci aramomi suke hadda ba, waɗanda suke a tiskali ɗin nan, hadda su gwanin sha'awa za a gani. Haka ne ko ba haka ba? Wani ya haddace kuma zai iya rubuta Qur'ani. Wani bayan haddan ma kuma ya zo yana yin abin da ke kiran shi harji ne ko menene, wato ma'ana in ya zo kan wata aya zai ce wannan ayar guda kaza ne a cikin Alqur'ani. In ya zo ta aya zai ce wannan ayar guda kaza ne, wannan lafazin guda kaza ne a Qur'ani, saboda an haddace Qur'anin, an riƙe shi, an gane shi wajen hadda, za a iya rubuta shi da ka. Yana da kyau mu lura da wannan abubuwa din. Hatta masu yin karatun boko haka, me yasa yawancin waɗanda suke musulmai suka fi riƙe abubuwa theory ɗin? Duk wanda yake iya haddace ayoyin Alqur'ani, theory ba zai ba shi wahala ba. Ko zai ba da wahala? Duk wannan theory da ke cikin physics ko ke cikin chemistry ko biology, ai is very simple, mai sauƙi ne ka haddace tunda kana haddace ayoyin Alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Dai in ka tattara su ba su kai 500 ba. Duk formulolin da suke ciki ba su kai 500 ba. To za ka iya haddacewa. Ko haka ne ko ba haka ba? To kuma yawanci wanda duk bai aure bai daure duk wannan karatuttukan ya yi su da wuri, in ya aure ba ƙaramin jarumta zai sa ya iya riƙe su ba, musamman in auren ya gitta akwai talauci kuma tare, especially irin zaman Najeriya da ake. Ina ba ta fahimta.
To akwai buƙata gaskiya ɗalibai ku rinka nazari sosan gaske. Isa za ga magabata suna da irin wannan yanayin. Akwai Imamu Zuhuri, ranar muna waliman mata na kawo wannan hadisi, ai na kawo wannan kissa din na Imamu Zuhuri. Imamu Zuhuri matarsa tace tana mamakin sa, tace idza hadartu lahu ta'am, in na kawo mai abincin safe sai na tarar, in na kawo na rana sai na tarar bai ci na safe ba, yana ta bahasi kawai. Tace ya baka ci ba? Kawai sai ta janye na safen ta ban mai na rana. Da daddare in ta kawo a cikin ɗan library sa da yake ba wannan shekara 1000 da wani abu fa, ba maganin shekara 200 ko 300 ba ne, manyan malaman sai Imam Malik ake magana. Saboda haka sai ta tarar bai cinye wancan ba, ta janye sai ta kawo wani. Ta ce akwai ran da raina ya ɓaci, ta ce kai wallahi sai dai da hirin na burin cewa ina ma ya ƙara aure. Kai ka taɓa tunanin mace ta ce mijinta ya ƙara aure? Ta ce gare ya ƙara aure, ta fi tunanin za ta samu lokacinsa fiye da ya zauna littafi ya zama shine abokin zamansa, saboda tsabar sabo da bahasi. Yasa addinin musulunci Allah ya mai baiwa da gwaraza da baka isa ka iya tunkaran musuluncin ka balla shi ba, kai kaɗan ko kai waye, saboda gwarazan da Allah ya ajiye a ciki, wasu suna rubutu, wasu suna bahasi, wasu kawai sun tsaya ne Allah ya musu baiwa da basira. Kana attacking din Islam din sai ka gwammace baka yi attacking ba, duk abin da kai magana za su iya kare musuluncin a kansa. An gano wannan bayanin ko? Ba buƙatar mu zama ragwage, akwai buƙatar mu rinka bahasi sosai. Yasa wasu wuraren aka sa littafi ba Bulugul Maram ba ne a hannun mu nan wurin. Don ka je wasu masallatan a wasu yankuna arewacin Najeriya, zaka tabbatar duk wanda ya zo masallacin zaka tabbatar yana da Bulugul Maram din, yana da kuma yana da wannan sharha din. Idan ana buƙatar wani sharha za ga akwai wani sharha kuma za a ƙara duba. Idan aka ce a jiya ba sai a duba wuri kaza, za a duba sati mai zuwa za a zo da abin da aka duba da sauransu. Saboda ana so karatun an shige ba za a ƙara dawowa ba. Ban san ko an fahimta ba. In an shige kawai an gane shi kawai shikenan. Ranar in malamin baya nan kawai ɗalibinsa zai iya zama ya ba da wannan karatu. Da za ka ce zo ka ba da karatun da aka wancan satin, zai iya mai da shi. Ba haka ake so a zama. Kuma wani yana samuwa ne da dagewa da kuma ikilasi. Akwai dagewa kuma akwai yi dan Allah. Ba buƙatar wani na so ya ci mutuncin wani ko ya wulaƙanta wani. Wannan zai sa insha Allah za a yi nasara. Allah ya agaza mana. Saboda haka shi yasa wannan hadisin da yawan malamai suka ce su suna ganin bai inganta ba. Shi yasa ma malam ya ce fattafaqu ala da'afi, sai suka yi ittifaki akan raunin wannan hadisi din. Sun raunana shi. Sun raunana shi. To sai hadisi kuma hadisi na 971, wa an Ruwaifi'in bin Thabit radiyallahu anhu, haka yake ko? Dan bani ganin sa sosai haka saboda hasken. An nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi. Akhrajahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa sahu Ibn Hibban wa hassanahu al-Bazzar. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mutum wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe an yasqi ma'ahu zar'a ghairihi, kada ya shayar da ruwansa a shukar waninsa. Kun ga yadda ake koya mana kunya yan uwa musulmai. Kada ka shayar da ruwanka a shukar waninka. Me ake nufi? Kada ya zama ga baiwa ka mallaka tana da ciki kuma ka je ka rinka saduwa da ita. A'a, ka bari ta haihu. Ko ga baiwa ka mallaka ba ta yi istibra'i ba, kada kuma yanzu ka sadu da ita, domin ba za a iya gane ɗan naka ne ko na wancan da ya sayar ma da baiwa. Kun gane wannan bayanin? An gane wannan bayanin? Asali hadisin yana bayani ne akan bayi. To sai wasu malamai suka yi kiyasi akan to da wannan mutum zai gane kenan idan ga wata mata za ka aure ta sai ta bayyana gare ka cewa tana da ciki. Jama'a kun gane wannan bayani? Ko an ɗaura muku auren yanzu babu daman in ta tabbata gare ka tana da ciki ba za ka ci gaba da kusantar ta ba. An fahimci wannan bayanin? Saboda haka yanzu wajibi ne ta haife ɗan cikin tukunna. To in ta haife ya za a yi kenan? Akwai maganganun malamai. Wasu malaman suna cewa in kai baka san tana da ciki ba, ita ma bata san tana da ciki ba, tunda manzon Allah ay Allah subhanahu wataala ya ce wajibi ne matan su kididdige su kiyaye iddarsu. Wa ahsul idda, ku mazaje ku kiyaye, wa ahsul idda, ku kiyaye idda, ku gane matan ku suna idda, kuma mazan su ma matan su ma kar su ɓoye abin da yake cikin arham din su. Haka Allah ya ce, in dai sun imani da Allah kar su ɓoye abin da yake cikin su. To sai zama kila yarinta ko ƙarancin karatu bata ma gane haka ba, ta bar gidan wancan mijin. Kun gane yan uwa musulmai?
Bata iya gane tana da wannan cikin ba, ila ta taso wurin da babu karatu, cikin gidansu ba a bahasi sosai akan wannan matsala din, ba iya gane ya kaza kaza, sai ta je ta aure. Tana aure sai aka gano tana da ciki. Yanzu idan mijin ya gano tana da ciki, matakin farko shine ba zai ci gaba da mai ba kusantarta. Mataki na biyu kuma akwai malaman da suke ganin cewa auren ma ya lalace. Na fata an fahimta. Auren ya lalace, dole ta koma ta haife ɗan cikin. Sannan sai a ga maganan me zai faru tsakanin ta da wancan tsohon mijin. In sun rabu ne gaba ɗaya, in saki ɗaya ya mata, duk wannan kowanne da akwai hukuncinsa a musulunci. To haka nan kuma waɗanda suke auren budurwa. A ƙa'idar musulunci malamai da yawa sun tafi akan cewa wanda yake auren budurwa ba a ce budurwar ta je ta yi gwaji tana da ciki ko ba ta da ciki ba. Musulunci bai da wannan ba, domin akwai munana zato a ciki. Abinda musulunci kawai da shine gwajin da ake ba na ciki ake ba. Jama'a kuna gane, domin aka ce za a gwajin ciki ana zarginta da zina kenan. Ba inda malamai suka ce ai haka. Ana gwaji ne na abin da ya shafi jini ko gwaji na tsarin mene? Ina tambayan ku. Na lafiya. Saboda a tabbatar da cewa zai iya aurenta, ba za a sami sikila ba, ba za a samu wayewa da sauransu ba. Shine ake kiran shi menene? Menene? Aha, genotype ne ko genotype? Genotype. Gashi nan dai. To saboda wannan likitoci za a tambaya, sun san wannan ɓangaren. Saboda haka sai a je a auna. Wannan za a iya yin shi. Ina fata an fahimta. Za a iya kuma scanning na wasu abubuwa na cututtuka haka, amma banda a auna cewa wannan matar ta tana zina ko ba ta zina. A kar a yi wannan. Babu wannan kawai. In ka zo kana neman budurwa ba buƙatar wannan bahas. Jama'a kuna gane wannan? Ba ka da ita mutum mai kirki ba ne, to ka je ka neme ta aure. Ai dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda duk ya zo muku ka yadda da addininsa da ɗabi'arsa ku aura mai, in kun ki kuma za a sami fitina da fasadi babba. Ka yadda da mutumin, shi ma an yadda da ita, shikenan. Amma wasu gwaje-gwaje na cututtuka ana iya yi. Ban san ko kuna gane bayani na ba. Wannan ana iya yin shi, musulunci ya yarda da wannan insha Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka amma matsalar da ake tunani shine in aka ce mace tana budurwa ka aure ta, sai ta zo gidanka wajen wata 2, 3, 4 sai ga ciki. Da wannan ba dogon magana, ba cikin ka ba ne. Saboda haka abin da yawancin malamai suke gani shine ba za ka ci gaba da zama da wannan matar ba. Wajibi ne a raba ku. Ko ka sake ta ko baka sake ta ba, alfasku dole an rabu. Yanzu abin da yake gaba shine bahasi akan ina ta samu ciki din. Wannan kuma aiki ne na iyaye da kai kanka da wani abu mai alaka da wannan. Kun fahimta yan uwa musulmai? Yasa wannan babun na shayin bayani a baya cewa muna da kurakurai mai yawa wanda kuma in ba mu gyara shi ba a ƙasar Hausa za mu ci gaba da ɗaukar hannayenmu muna ɗorawa a kan muna kuka. Salon yadda ake neman aure akwai gyara mai yawa a cikinsa. Akwai gyara mai yawa a cikinsa. Mutum ya shekara 3 yana neman mace. Duk abin da zai faɗi na gaskiya ya gama faɗi, ragowar ma ƙarya yake kawai. To me za ka je ka faɗi? Ranar da ka je wurinta ka ce kana son ta, ta ce tana son ka. To ai magana ta ƙare. Wannan shine tushe na so ɗin da ake magana. Ka ƙara koma na biyu, ka ce duk lokacin da ban ganki ba, ba na jin daɗi. Ta ce ni ma ban ganka ba, ba na jin daɗi. Ka koma na uku, ka ce ba na so in ganki cikin damuwa, ta ce ba ta so ta ganka cikin damuwa. To ba an ƙure ba? Don ka koma na huɗu me za ka ce kuma? Dole sai dai ƙarya kawai. Sai dai ka je kana ta bayanin cewa abin sai dai haƙuri dai, wallahi wasu miliyoyi ne dai, ina ga ba mamaki ko miliyan 5. Ta kuma suna da saurin yarda saboda na ƙi sati dini wal aqal za ta yarda. Ragowar kuma sai dai ta wasu hira da sauransu. Amma babu wanda yake morewa hira da matar da zai aura fiye da wanda ya karatun addini. Kun san dalili? In za a shekara ana hirar, ba abin da yake ciki kawai sai alkhairi. Menene kawai? Allah ya ce, annabi ya ce. In ka je ma farko za ka je ta innal hamdalillah nahmaduhu wa khutbatul Hajj. Da ba ta an fahimta ne. You understand? This is the introduction that Islamic Sharia has mentioned. Wannan shine abin da musulunci ya kawo, ko manzo Allah shi ya kantar da sahabbai. He taught sahaba cewa an kaje shi za ka fara muqaddima da shi. Sannan ita kuma in ta ji wannan muqaddima ta ce alhamdulillah, na ji wannan khutba taka, wa insha Allah raditu bima qulta, kaza kaza kaza, an balarabiya ce. Yes. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau duk a san su. To sai ga kuma ana samun kyakkyawan fahimta.
To sannan sai sauran bayanai. Kai in kana da hikima kana neman mace, ai ba surutu za ka yi ta mata barkatai ba. Ka rinka auna yadda rayuwa take, domin ba mamaki ita ce uwar 'ya'yanka. Ke kin ga haɗarin da ke tattare da rashin haƙuri, sai ku tattauna bayanin rashin haƙuri da ayoyi da hadisai. Ko ba haka ba ne? Kin ga matsalar da ke tattare da fushi, sai ku tattauna wannan matsalar ayoyi da hadisai. Kin ga matsalar da ke tattare da rashin yafiya, sai ku tattauna wannan. Matsalar zargi, sai ku tattauna wannan. Kaga duk kana bata orientation, ita ma tana fahimtar ya kake da sauransu. Kuma ku rinka haƙuri da su, domin halinsu ne, halittarsu ne, za ta iya jan wani abu da kuke cewa jan aji. Ku daina zargin su, halinsu ne, ai mace ce. Aw man yuna sha'u fil hilati wa huwa fil kisamu ghairu mubin. Tana da ado, tana son da kaza waye da sauransu, ka batta ta dan ji cewa ita mace ce, ka yi haƙuri. Kai kuma ai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ai kai namiji ne, ai ka rinka haƙuri da wannan da sauransu. To wannan dai wani babi ne da mun an zo walima ma rinka tattauna wannan da Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu samu wurin tsayawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shayar da ruwansa a shukar waninsa. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Hibban ya inganta shi, a ya rawaito shi, Imam Bazzar ya hassana hadisi din. Saboda haka malamai sun yi bayani da yawa, har ma daga ƙarshe mala ya kawo fa'ida, yake bayanin cewa a wani littafinsa Khalqul Insani Bayna Tibb wal Qur'an, halittar ɗan adam tsakanin likitanci da kuma Alqur'ani. Shine ya kawo waɗansu mudda na wasu kwanaki, har ya kawo cewa an kai wannan mudda baya halatta a zubar da ciki. Wannan wata mas'ala ce kuma dangane da zubar da ciki saboda rashin lafiya na mace. Dan ba haka za a zubar da ciki ba, a saboda rashin lafiya. Malamai sun fi gamsuwa idan mace tana cikin wani yanayin da ana ganin za ta iya mutuwa, to cikin tun yana gudan mani ne za a iya kau da shi, ita ta rayu. Na fata an fahimta. Eh, sai zama ita ta rayu saboda shi wancan ma bai zo ba tukunna. Amma haka kawai salin alin a zubar da ciki, wannan kisa ne ƙarami, kamar yadda hadisai suka zo da irin waɗannan abubuwa ɗin da sauransu haka. Sannan ko kuma an mata fyaɗe, asalinta ba ta da ciki kuma sai aka mata fyaɗe, sai aka je aka gwada, sai aka alama tana da ciki. Akwai malaman da suke da fahimtar cewa ya halatta a cire wannan saboda zuwansa zai zama tashin hankali, baƙin ciki ne ga mai gidanta. Ina fata an fahimta. Kaga in ba ka zo karatu ba, duk ba za ka san da wannan bayanan. Mata aure ce ita, sai wani ya mata fyaɗe. Wanda ya mata fyaɗen musulmi ne ko ba musulmi ba? To sai aka kuma je aka yi scanning, aka gwada, sai aka gano cewa tana da ciki. To sai wasu malaman suna ganin yana halatta a zubar da cikin in yana gudan mani. Me dalilin su? Saboda idan har aka haifi ɗan, za a samu mushkila mai yawa. Ban san ko an fahimci wannan ba. Zai tashi cikin baƙin ciki idan ana yaɗa cewa fyaɗe aka same shi. Matar za ta rinka, in ta kalle za ta rinka kuka tana baƙin ciki. Na biyu kuma zai zama mijin yana cikin damuwa. Amma idan asali matar da aka wa fyaɗe tana da ciki, ban san ko za ku gane wannan hukuncin ba. Asalinta tana da ciki, sai wani ya mata fyaɗe, wannan kawai sai dai a je a duba lafiyarta, amma ba wani zubar da ciki da za a yi, saboda asali dama wancan cikin ba nashi ba ne. Allah ya sa kun gane wannan hukuncin. Ko an haifa dama ba nashi ba ne, gane shi, sai dai yayi barna, za a kula da lafiyarta, a kula ba wani abu da ya same ta. Irin wannan karatuka akwai buƙata a rinka fahimtar su sosan gaske. Mas'ala ce ta fiqihu da kuma bayanan da malaman fiqihu suka yi. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.